Ai ƙarshen barazanar tsaro ta biyo bayan shugaban ƙasa da gwamnoninsa ai, da 'yan majalisar tarayya da sanatoci da ministoci, ai su ne ƙarshen barazanar tsaro da lalata tsaro ai. Maganar 'yan jari bola ba za a ce suna kawo barazanar tsaro ba. Bai ma kamata ma a ce gwamnati jihar Yobe ma ta fita wannan maganar ba, dan babu ilimi ma a cikin ta gabaki ɗaya, babu tausayi, babu imani a wannan maganar. Ƙasa ta lalace, ba tsaro, ba ruwa, ba wuta, ba control price, kowace irin masifa 'yan siyasa kun ɗora al'umma. A hana su haƙƙin su, a hana su damar su, a hana su aikin yi, a hana su sana'a, a hana su jari, duk wata harkar da 'yan ƙasa za su samu sauƙi an hana su, an riƙe. Iya iku iku shugabannin siyasa ku kuke karkatar da kuɗaɗen al'umma daga ku sai 'ya'yanku sai waɗanda kuke ƙauna, sannan ku ce za a samu tsaro. Ni mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National Chief Executive Director, Awareness for Human Rights and Charity Foundation. To, gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin Mai Mala Buni, maganar 'yan jari bola, ai ba za a ce suna kawo barazanar tsaro ba. Ai ba magana suna kawo barazanar tsaro. Ai ƙarshen barazanar tsaro da rikita harkar tsaro ai ta biyo bayan shugaban ƙasa da gwamnoninsa ai, da 'yan majalisar tarayya da sanatoci da ministoci, ai su ne ƙarshen barazanar tsaro da lalata tsaro ai. Duk mutumin da zai tauye haƙƙin 'yan ƙasa a ƙi taimakon su, ina ma magana taimako su da haƙƙin su, a hana su haƙƙin su, a hana su damar su, a hana su aikin yi, a hana su sana'a, a hana su jari, duk wata harkar da 'yan ƙasa za su samu sauƙi a ce an hana su an riƙe. Iya iku iku shugabannin siyasa ku kuke karkatar da kuɗaɗen al'umma kuna sa su a asusunku daga ku sai 'ya'yanku sai danginku sai waɗanda kuke ƙauna, sannan ku ce barazanar, sannan ku ce za a samu tsaro. Ai ba abin da yake lalata tsaro irin talauci. Kun ƙaƙaba wa al'umma talauci, sannan kuma wai yanzu gwamnatin jihar Yobe wai tana neman ta bige wai da wai harkar tsaro, wai barazanar tsaro yan jari bola. Akan me ba za su yi jari bola ba? Yaro ya tashi a gida da shi da mahaifiyarsa da mahaifinsa da yayyansa da ƙannansa da kowa, babu abin da za a ci. Ba dole ya fita bola neman abin da zai ci ba, me zai samu ya je ya kai a bashi 200 ko 300 ya samu ya ci awara a hanya a titi. Duk ba haka yaran suke ba. Ai ba wani abu ne ya ja musu wannan yawon bola ba. Yawon bola abin arziki ne a gurin ɗan adam, a gurin mutum, walau musulmi walau kirista, duk da musulmai yan uwan su suka fi shiga cikin wannan damuwar. Ai dole su yawon bola, ba yanda zami da su, tunda ba a taimake su ba, a fitar musu da haƙƙinsu an ba su ba, ba a ba su aikin yi ba, a ɗora su akan ilimi ba. Ƙasa ta lalace, ba tsaro, ba ruwa, ba wuta, ba control price, kowace irin masifa 'yan siyasa kun ɗora al'umma. Kuma sannan yanzu wai gwamnatin jihar Yobe tana neman ta bige wai da 'yan jari bola ne wai suke neman wai su kawo barazanar tsaro wai a jihar Yobe. Dan Allah dan Annabi ka zo ta magana wadda kai bai ma kamata ma a ce gwamnatin jihar Yobe ma ta furta wannan maganar ba. Dan babu ilimi ma a cikin ta gabaki ɗaya, babu tausayi, babu imani a wannan maganar. Kuma dole su fito su yi jari bola su, dole su fito su yi sana'ar su. Da gwamnatin jihar Yobe da gwamnatin Maiduguri, wallahi kuna azabtar da al'umma. Kuna azabtar da al'umma, ba fa ku kaɗai ba ne. Akwai ragowar jihohi duk gashi nan a wannan masifar kuka jefa al'umma. Amma babu irin wannan jihohi guda biyu wallahi. Ga Sokoto, gwamnan Sokoton nan shi ma kai Allah da ya kyauta wannan al'amari.